Almajiri! Almajiri! Almajiri!
Ke do Hausa.
Auda ba kana ji na wulakanci ne?
Kin gane, in ba za ki turanci ba, one step back, go house.
Hege baki.
To ka yi wa kanka, bari in nemi wani.
Ina zuwa. Hajiya, salamu alaikum, in shiga?
A'a, kar ka shiga, koma ba ibaya ibaya.
To gani, ina wuni?
Lafiya kalau.
Ya ibada?
Lafiya kalau.
Lafiya ki ta kwala mun kira, ga na zo.
Na ce a'a, kai dan dakata. Na ce in an jima ka zo zan baka sadaka kunu.
Kume?
Kunu.
Kume? Kume?
Na ce kunu.
Ki Hajiya, look at my face. In an sha ruwa me kuke sha?
Shinkafa muke ci.
Sai me kuma?
Da shayi.
Sai me kuma?
Da biredi.
Sai me kuma?
Shikenan.
Ke barin faɗa miki, manzo Allah ne bai ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu alaiha, imanin dan ku ya taba cika ba sai ya so dan wasu abin da ke so kansa. Ina ne kuke ci almajiri kawo kwana kan an ban an sha ruwa ka shi naman kaza.
Ubanka ne ya nemo abincin nan na gidan nan da zaka ci wani abu za ka karɓi kunu ba?
Lafa ɗana. A huce haka.
Ya mai girma mai shari'a, ƙara na kawo, ƙara wannan azzalumin na kawo.
Ba a nuna nan da yatsa.
Me ya faru? Eh, dawo nan gurin.
Ai ita na nan, ina nan.
A kai, kuma nan gurin. Ke dawo nan. Kai, ka dawo nan. Ke ki tsaya nan.
Salamu alaikum.
Har Allah gafara ta. Macuci azzalimi.
Me ya faru?
Ya mai girma mai shari'a, duba da yanayi na haƙƙin maƙotaka, zan yi tafiya na ɗauki matata na kaiwa wannan mutsiyacin abokin nawa, maƙocin nan nawa, domin ya riƙe min ita amana. Dawowar da zan sai ganin ta ne da juna biyu.
Hege baki.
Sharrin shedan ne, ya mai girma mai shari'a.
In ba mahaukaci ba damsar basira ta zai bani ajiye matarsa? Luka ba fesa alƙali, bai kamata abin haka ba. Yadda da amana kabla babu ne kan tsoron Allah, sai ɗauki matar shi amana sai ya bani. To ka san aka ce kuma a guri inda akwai mun namiji a guri akwai mace, za a iya samun shaida a gurin.
Saboda matarka ce kenan.
Zan ba kwarfe ka fa. Sai na samu na mata iba taliyar maulidi. Amma yanzu tunda abin haka ne, ni in ta haihu ba na ba mai dan.
Kamar ya ka ban min ɗan?
Ba na son magana, ba na son rigima. Kowa ya san da ba na rigima, ina respect din mutane.
Zan sha agwaluma.
Ɗana ne? Ɗanka ne, ni ba abin da zan da wannan ɗan.
To in ba ɗan gaba ba matar ka ta haife shi ba?
Ya mai girma mai shari'a, ya kamata a mun adalci. Duba da cin zarafina da wannan maƙocin na yi.
Mai girma mai shari'a.
Oda, oda.
La ƙara maka wani duwawu.
Zan sha agwaluma da cizi.
A sashen doka na 52 sakin layi da 8 ɓangare na A ba ca, wannan kotu tamu mai albarka ta sa za a yi wa baban tunkiya dandaka.
Ban yadda ba, za a bar yaro na ya zama maraya.
Ai ba matarka na haike ba, ƙarya kake yi. Ai ba matarka na haike ba, ƙarya kake. Luka ba fes, ƙarya ne wallahi. Ƙarya kake dan matar ubanka, wallahi ƙarya kake.
Yarikan gindi ku cika mun. Wayo gindi na zai ƙwaya.
Luka ba fes.
This one na baban tunkiya.
Lafa.
Mai shari'a, na kawo ƙarar wannan matan ne. Tun da na aure ta sati 3 ba ta gida. Na rasa gidan uwa take zuwa, ga ta nan, kalle ta, ka hare ta, ta faɗa ba ne take zuwa.
Ke, ranar 20 ga wata ina kika je?
Ina gidan Minal ƙawata.
Ranar 21 ga wata ina kika je?
Ina gidan Amal ƙawata.
Wannan baiwa Allah, tun da na aure ta da kwana 3 ba ta gida. Yanda ka san daduro take, ta gaya ma ne take zuwa.
Kai, ka saurara, kotu na bincikar ta. Ranar 23 ga watan February ina kika je?
Ina gidan Aisha.
25 ga wata, ranar Alhamis, ina kika je?
Alƙali, ka manta ranar 20 ga wata mun ina gidanka muna tare har ka bani cizi.
Kai, lafar ubanka, ni za ka kalla, look at my face. Look at my face, nan za ka kalla.